والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Na'am.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Na'am.
ذلكم فسق.
Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis wadda ta yi daidai da 9 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki, har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. Alaramma, za mu tashi yas'alunaka ma za uhilla lahum.
يسألونك ماذا أهل لهم.
Na'am.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله.
Na'am.
إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambaya ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma za uhilla lahum, menene abin da ya halatta gare su. Suna yin tambaya don su yi taka tsantsan da abin da ya haramta kar su aikata. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ta yin wannan ma'ana don su tambayi manzon Allah, sai Allah ya aiko sako cewa ga abin da ya halatta gare su, ga abin da ya haramta. Shine Allah madaukake ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul, ka ba su amsa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Tayyibat jam'i na tayyib, tayyib abu da mai daɗi, tayyibat daɗaɗan abubuwa, abubuwan da ba sa cutarwa ga jiki, ba sa cutarwa ga hankali, abubuwan da in kacce suna da daɗi kuma ga jiki suna ba da ni'ima, su ne at-tayyibat. Kenan ana nuna ma duk wani abu mai daɗi Allah ya halatta, abinda an ka haramta sai Allah Maɗaukaki ya cince su cewa an haramta kaza, an haramta kaza, an haramta kaza. Ko Allah ya ba da jinsi ne ya ce an muku jinsin abu kaza. Don haka Allah ya ce ka faɗa musu uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Wa ma allamtum minal jawarihi mukallibina, kuma an halatta muku abinda kun ka horar da wato dabbobinku da suke yi muku farauta, waɗanda kun ka horar da su. Ma'ana an halatta muku abubuwan da kun ka ba training. Daga cikin abubuwan da ake farauta da su akwai karnai, to an halatta muku abinda karnanku sun ka kamo. Shine Allah madaukake cewa ma allamtum, da abinda kun ka sanar, kun ka koyar, minal jawarihi, na dabbobi masu rauni, masu kai hari su zo su yi rauni su kamo abin farauta. To kun ga nan ana nuna muku cewa tunda Allah ya ce an halatta muku ɗayyibat, sai kuma Allah ya komo da bayani cewa kuma an halatta muku abinda dabbobinku masu yin rauni, mukallibin. Malamai suka ce halna ai kasancewa ku kun riƙe su ababen farauta, su karnukan da suke zuwa su yi farauta, to abinda sun ka kamo an halatta muku. To kun ga kenan sai mu ce wato da Allah ya ce uhilla lakum at-tayyibat wa ma allamtum minal jawarihi, sai mu kaddarta kenan wa uhilla lakum saydu ma allamtum minal jawarihi. Kuna fahimta? Mu an halatta muku kuma Abin farautar da ababen da kun ka ba training na farauta sun ka kamo muku. Kenan wannan yana nuna ma Allah na nuna wanda ba a ba training ba in ya kamo ba a ci. Kenan wannan yana nuna ma kare za a zauna a bashi training, in shaho na za a bashi training, in maiki na za a bashi training, da duk abin da za ka yi farauta da shi. To yanzu ana so a zauna a bashi training. Daga cikin abubuwan da a sharaɗin a bashi training, ya zama baya zabura ya tahi sai an ce ya tahi. In kuma an tsawace shi zai tsaya, kamar yadda shi ma malam zai kawo bayani. To da me zaka zaburar da shi? Shine ambaton Allah. Shine da ka ce bismillahi sai ya zabura. To in ya kamo abin da ya kamo, Allah na cewa an halatta muku. To amma wurin kamo wannan ya zama bisa ga ka'idar na ya rauna na abin da ya kamo. Kuna fahimta? Ya rauna na abin da ya kamo. Amma inda zuwa yayi ya cimma abin da ka tura shi, sai ya banka shi, sai ya buge wani abu, sai ya suke. Ko da ka zo gashi kankarinka ya zo ya isko shi ya dahe shi, amma kuma bai yi mai rauni ba, haka nan ɗaya kashe shi. Malamai da dama daga cikin malaman tafsiri da malaman da suke bincike na diddiki a ayoyin Alkur'ani sun ka ce ba za a ci ba, saboda abin da Allah ya ce wa ma allamtum minal jawari mukallibina, da abin da kun ka koyar da dabbobinku minal jawarihi masu kai hari su yi rauni. To in babu rauni abin bai tabbata ba. Ma'ana yanzu in babu rauni bai da bambanci da abin da an ka haramta muku jiya cewa wal munhanika, wadda an ka shaƙe ta, yana yiwa danne ta ya koyi aza mata nauyinta ya zama ya mutu, ba za ku ci ba. Don haka dai Allah Maɗaukaki ya ce mi a gaba, wa ma allamtum min aljawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah, kuna masu sanar da su abin da Allah ya sanar da ku. Ma'ana ku zauna ku fahimtar da su, ku ja ku yi ƙoƙarin sanar da su. Yanzu don Allah ya koya ma dabba abu ta gane, don me kai dan adam za a cewa baka ganewa? Shi yasa malamai in sun ka zo wurin mutumin da ya ce shi yayi yayi ya ki gane karatu, an ka ce a'a, ba za a gane ya ƙi gane karatu ba sai an bashi kuɗi a ce ya ƙidanya, in ya kai 10 ƙarya shi kai shi na gane karatu. A baka yan dubu dubu guda 10 ka gane ɗaya, biyu har zuwa 10, ba da bugi hake ba, kana ganewa. Kuna fahimta? Amma wai karatun da za a koya ma ka iya addini ka ce wallahi lalura nan dai baka iya ta, to kaga akwai ganganci a ciki. Wato akwai wanda da gangan yaka kin yi. To ita ko shari'a tana diba wanda ya ƙi da gangan da wanda iya abin da ya iya kenan, abin ya ki karuwa. Don haka dai Allah madaukake ce tu'allimuna hunna, kuna masu sanar da su mimma allamakumullahu, daga cikin abin da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum, Allah ya ce to ku ci daga abin da sun ka kama gare ku. Kun ba su training, sun fahimci cewa a urfi naku in an ce su tahi suna ganewa, in an ce su tsaya suna ganewa, to fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kamo gare ku. Kenan in kare ya zo ya kamo abin da ya kamo, an baka izini ka ci wannan abin. Wazkur smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah alaihi gare shi. Sai malamai sun ka ce to gami da Allah ya ce ku ambaci sunan Allah, sai malamai sun kai maganganu kamar guda uku. Magana ta farko sun ka ce ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku tura karen, kuna cewa bismillahi yattahi, babu ruwanka, duk sadda ya kamo inda yawa abin rauni kawai shikenan ya kashe shi zaka ci, ka cin mai da rai zaka yanka. Kuna fahimta? Wasu malamai sun ka ce a'a, abin da Allah ka nuhi da cewa ku ambaci sunan Allah shine in ka ambaci sunan Allah ya tashi ya tahi ya kamo ya zawo ma da shi da rai ka cin mai, to ko yanzu ka ambaci sunan Allah kafin ka yanka, kakka yanka shi baka ambaci sunan Allah ba. Wasu malamai sun ka ce duk duka aka nuhi. Kuna fahimta? Tunda dai manzo ya shar'anta ambaton sunan Allah ga duk abin da za a fara, to ya kamata ya zama ko mina na za ka yi ka ambaci sunan Allah. Sunan Allah yana sanya albarka a cikin kowane al'amari. Don haka dai Allah ya ce ku ambaci sunan Allah gare shi, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah sari'ul hisabi, lalle Allah mai gaugawar hisabi na. Ma'ana ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah. Yanzu da Allah maɗaukaki ya ba da umarni cewa ga abin da an ka halatta muku, to yanzu ya kamata ka sani cewa abin da a kishiyar wannan, qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku tayyibat, ashe jam'in haba'is, dukkanin abin da yake haba'is haramun na. Da mafhumin wannan aya kaga ki kamar taba, taba tana cikin khabis, tana cikin khaba'is. Don haka taba ba a shan ta, don mi? Tana da illa ga jiki. Duk abin da baya da daɗi ga baki yana da illa ga jiki, hukunci ne haramun. Daɗa ko yana sa maye ko bai sa maye. Kuna fahimta? Taba da ta sigari da ta gari dukkaninsu haramun ne, haramun na, dukkaninsu suna cutarwa. Musamman ma ita ta gari ba sai an faɗa ma tana bugu ba. A to ku ku bincika ku jiya waɗanda sun ka taso, waɗanda ba 'yan zamani ba. A da in aka yi irin yankan da ake yi na layya ko na zanen suna, ba ana zubar da jini ga rame ba?
To sai yara su ɗibi taba gari su zuba ga jinin nan, duk kolo ya ci bai iya tashi. Me hana mai tashi? Maye. Ashe giya ta tsoho ka sha ga lebo. Saboda haka ya ku jama'a, duk abin da yake yana cuta ne, to Allah yana haramtar da shi. Shine nan malam yake ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa li nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga annabi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ce mai yas'alunaka ma za uhilla lahum min al'adai ma kenan. Yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za uhilla lahum, ya halatta gare su, min al'adai ma na abubuwan ci, ma'ana abinci. Qul uhilla lakum at-tayyibat, to ka ba su amsa cewa an halatta muku ababen da suke masu daɗi. Wa hiya kullu ma fihi naf'un aw lazza. In kana son ka san abin da ake kira at-tayyibat, mala ya ce hiya kullu ma fihi naf'un aw lazza, wato duk abin da yana da amfani ko kuma yana da daɗi. Abin da bai da amfani, bai da daɗi, to bai ciki kenan. Min gaira dadarin bil badani, ba tare da cutarwa ba ga jiki, ba tare da cutarwa ga jikinka ba. Ko da yana da daɗi, yana da amfani, in yana cutarwa ga jikinka, to bai cikin at-tayyibat. Wala bil aqli, kuma bai cutarwa da hankali. Ma'ana baka cin wannan abin ko ka sha wannan abin, kafin a jima muga ka birkice, hankalinka ya juya. Kuna fahimta? Fa dakhilun fi zalika jami'ul hubub. Mala ya ce wato dukkanin ƙwayoyi, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, dukkanin ƙwayoyi na abinci sun shiga ciki. Wasimar, da 'ya'yan itatuwa, dukkaninsu sun shiga ciki. Allati fil qura, mala ya ce allati fil qura wal barayi, waɗanda a cikin birane, manyan birane da ƙauyuka. Ma'ana in an ka ce wasimar, da 'ya'yan itatuwa, ba sai an ce ma iccen mangwaro, iccen gwaiba, iccen dabino da sauran irin waɗannan itatuwa waɗanda suna da daɗi kuma suna da amfani ga jiki. Ma'ana ba sai an komo alli sahoma ba. Ababen da an ka haramta su suke buƙatar a zo ali sahoma a ce banda kaza, banda kaza. Don haka mala yake cewa wato allati fil qura wal barari. Wa dakhala fi zalika jami'ul haywanat, ya shiga cikin wannan dukkanin dabbobi, haiwanatil bahri, dukkanin dabbobi na teku waɗanda ake kawo a cikin ruwa sun shiga, wa jami'a haiwanatil barri, da dukkanin dabbobi na tudu, dukkaninsu sun shiga, illa mastasna shari'i, sai abin da mai shari'a ya yi istisna'i. Ma'ana sai abin da shi Allah ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, kamar alhinzir, Allah ya yi istisna'i banda shi, kamar ababen da suke masu zaga, manzo Allah ya faɗe su cikin hadisi banda su, kamar ababen da suke farauta da akaihunsu banda su. To illa mastasna shari'i, sai wanda mai shari'a ya istisna'i ya ce banda su, kasibai, kamar irin namun daji, irin zaki, irin da sauransu. Mu haɗa muku banda kura, kura ba ta ciki, don kura tana cikin waɗanda nassin hadisi ya nuna an halatta. Wal khaba'is, da dukkanin nau'i na al khaba'is, jam'i na khabis, wato duk wani abu mai cutarwa, abinda yake cutarwa ga jiki ko ga hankali, abinda baya da daɗi ga baki kuma yana cutarwa ga jikin ɗan adam, shine wal khaba'is minha, da ababen da suke ƙazamtacci na daga cikin su. Wala haza dallatil aya, dalilin wannan ma yasa aya ta yi dalili bi mafhumiha, a cikin mafhumin ayar da mun karanta, ala tahrimil haba'is, akan haramcin duk abin da yake habis ne, ma'ana abin da yake kazantaccen abu na, kama sarraha bihi fi qaulihi ta'ala, kamar yadda shi Allah da kai ne ya bayyana da shi a cikin magana ta da ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, Allah ya halatta musu at-tayyibat, wato daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihimul khaba'is, kuma ya haramta musu abubuwan da suke, yana haramta musu abubuwan da suke haba'is, munana na masu cutarwa na ga jikinsu. Shine faɗin Allah da ya ce wa ma allamtum minal jawarihi, ay uhilla lakum ma allamtum minal jawarihi ila akhiril aya. An halatta muku abin da kun ka koyar da dabbobi masu zuwa su yi farauta, waɗanda suke kamo muku ababen farauta, shine minal jawarihi, waɗanda suke yin rauni, waɗanda suke kamo abin farauta su yi mai rauni. Yace dallat hazihi aya, to wannan aya ta yi dalili ala umurin, ga abubuwa, ta yi dalili game da wasu al'amurra. Ɗaya daga cikinsu lutufillahi ta'ala, ma'ana mala ya ce daga cikin dalilan da ta akwai lutufullahi ta'ala, wato tausayin Allah mai girma da ɗauka. Allah yana tausayi bi ibadihi, ga bayi ne. Akwai tausayin Allah ga bayi, ayat ta yi dalili akan wannan. Wa rahmatuhu lahum, da jinƙan Allah ga bayi, ma'ana Allah yana tausan bayi, yana yin rahama gare su, haisu wasa'a alaihim, yayin da Allah ya wasa'a musu, ya yalwanta musu turqal halal, hanyoyin halal. Kun ga sai Allah ya ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku dukkanin abin da at-tayyibat, wato daɗaɗan abubuwa Allah ya halatta. Kun ga an buɗe abin yana da yawa, amma ababen da suke alhaba'is sai an ka ƙidindine su, irin giya, irin abu mai samaye da sauransu, sai an ka ƙidindine su, an ka ce su haramun na. Don haka Allah Maɗaukaki wato yayi jinƙai ga bayi ne, yayi rahama gare su, haisu wasa'a alaihim Turqal halal, yayin da ya wasa'a musu hanyoyi na halal. Ma'ana duk abin da a halal sai ka ga ba kidaye shi aka yi ba, ce ma ɗaya kai jinsin abu kaza ya halatta. Za ku ga Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halattar da cinikayya, wa harrama riba, ya haramtar da riba. Kun ga sai an kai idlaƙin ciniki kowane ya haramta, sai an ka ce ban da riba. Ita kuma riba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin hadisi sai ya bayanin abu kaza shine yake zama riba: az-zahabu biz-zahabi mislan bi mislin, zinariya da zinariya, kwatanci da kwatanci, yadan bi yadin. Kenan in an kai sabanin haka nan ya zama mi? Ya zama riba. Ma'ana abin da ake ma magana kwatanci da kwatanci, ma'ana abin da ka bani shi zan baka, hannu da hannu. Kuna fahimta? In zinari na to da zinari. Ma'ana in bai yiwa ka zo da zinari dan Dubai in zo da dan Saudiya. Ni ina son mu yi hurhure, ina da sarƙa yar Dubai, kana da yar Saudiya, ina son mu yi kakara, ka bani yar Dubai in baka yar Saudiya, ka ƙara kuɗi, haramun na. Kuna fahimta? Ina da zinari wanda ba a gyara ba, kana da zinari wanda an ka gyara, muna son mu yi kakara in ƙara ma kuɗi, haramun ne. Amma yaya za a yi? Kai kana da zinari ɗan Dubai, to zo ka sai dan min shi in saye, ni ina da zinari ɗan Saudiya, ni ko in sai sama ɗan Saudiya. Kuna fahimtar wannan? Duk abin da a jinsi guda ba a samun attafalu hihi ko tsakaninsu, sai annabi yayi bayani. Kuna fahimta? Misali yanzu ba za ka zo da ₦100,000, naira dubu dubu ba, ka ce kana son in baka ₦100,000 yan naira ishirin ishirin, amma yanzu kai da ka zo kana son in baka yan naira ɗari dubu na 100,000, za ka bani yan naira dubu dubu na 100,000, sai ka ce to kai da za ka bani 100,000 yanzu za ka bani 105,000 ko 110,000 in baka sabbin kuɗi 100,000. Kuna fahimta? Riba ta shiga, saboda jinsin kuɗin iri guda ne. Kuna fahimta? Amma ya halatta ka bani dala in baka naira, ka bani pounds in baka dala, duk wannan shine idan jinsi ya canza shikenan fabi'u kaifa shi'tum. Annabi ya ce ku yi cinikayya yadda kun ga dama. To kun ga sai annabi ya kidindina abubuwan da suke haramun na. Annabi ya ce ciniki irin kaza haramun na, abu kaza haramun na. To amma shi cinikayya gaba ɗaya sai an ka buɗe ƙofa cewa duk cinikayya ta halatta sai abin da shari'a ta yi istisna'i. Shine nan malam da ya kawo muna ya ce buɗe wa mutane ƙohohin halal, wa abaha lahum malam, shine wa abaha lahum, ya halatta musu malam yuzakuhu, abin da ba su yanka ba. Ma'ana Allah ya halatta musu abin da ba su yanka ba. Karenka na ka tasowa ya zo ya kama abu, ya kamo shi, yayi mai rauni, ya kashe, to an halatta ma zaka ci, ai kaga baka yanka ba. To wannan bismillah da kawwa kare shikenan ta isa ita ayyanka. Kuna fahimta? Mimma sadatul jawarih, daga cikin abin da ababe masu rauni sun kayo muku harauta ke. Wal muradu bil jawarih al kilabu. In kana son ka san abin da ake nufi da al jawarih, masu yin rauni in sun kama abu, su ne al kilabu, karnuka, wal kuhud wasaqar. Wato nan malam yana nuna ma wato abubuwan da sun kaje sun kayo muku harauta kun yi amfani da su, ko za ku nana ko kuma shaho na ko maiki na, in sun kayo muku harauta sun ka kawo muku, ko da sun kashe, ka ba shi tirenin yadda zai yi ma harauta ya kamo, to zaka ci. Duk da abin da zaka sa shi ma harauta, shi an haramta ma ka ci shi, to in yayo ma harauta ya kamo ma, shikenan zaka ci wannan abin. Malai ce wa nahwi zalika, da makamancin wannan, mimma yusidu bina bihi, daga cikin abin da yake yin farauta wato da zagatai, wanda yake iya sa zagatai ya kama abu ya zo ya kawo, aw bi mihlabihi, ko wanda yake yin farauta da aka yi fate. Kun ga nau'in tsuntsaye ai ba da zaga suke farauta ba. Nau'in tsuntsaye kamar shaho, kamar maiki, da aka yi suke yi. Nau'in kare da sauran dabbobin da zaka ba tirenin su ko da me suke yi? Da zaga suke yi. To dukkaninsu wanda ya yi ma farauta ya kawo ma zaka iya ci. Mala ya ce asani, abu na biyu, wato an yastarida an takuna mu'allama, wato an sharɗanta ta zama ita abin da zaka tura ta zama tana da ilimi, ba jahilata ba. Yanzu hatta dabba wai ana nuna ma akwai bambanci da jahila da mai ilimi. Don Allah ya zaka tsammani ga mutane? Hatta dabba wadda an ka ba ilimi ta koyi training ta san kaza, to tana da bambanci da wadda ba a koyar ba. Kuna fahimta? Bima yu'addu fil arfi ta'liman, bima yu'addu, da abin da ake lisawa, fil urfi, ga urfi na mutane, abin da mutane sun ka saba da shi, in an yi ma dabba kaza ta'liman, wannan ana kira ne a matsayin training. Ma'ana yanzu inda za a kawo kare da an ce bismillah sai ya zabura, ya an ce alhamdulillah sai ya tsaya, to shikenan wannan karen in ya kamo abu za a ci.
Amma a ce bismillah ya ƙi zabura, a yi kuwa ya zabura, in ya kamo ba a ci. Kuna fahimta? Shi na mala ce min ma yu'addu fil urfi ta'liman, da abin da ake lisafawa a urfi, urfi ba na garin ku ba, urfi na yare na addinin musulunci, ta'aliman cewa wannan training na an koyar da shi, an ba shi training. Kuma ai in ma baka gane da komi ba, ya kamata ka gane tun daga biri. Za ka ga mutum ya kamo biri, kuna ganin masu wasa da bire ko? Ya ce kai kwanta, sai ka ga ya kwanta. Tashi, ya tashi. Yi kaza, sai ya yi kaza. Yaren na yaka ji, training na ya zauna ya bashi. Don haka sautin da yake jin yana amfani da shi, shi yake nuhi. In ya ce yi kaza, yayi wannan abin. In ya ce yi kaza, yayi wannan abin. To irin wannan training, akwai tsuntsaye da ma ake ba training na magana. Don ka san Allah yana halitta abin da ya ga dama. Wasu a kukuturu. Tsuntsuna. Yanzu in mun ka zauna ka kama mai karatun ga, in ka aje shi sai ya ranga ma shi lahiya lau. Amma kana gunsun gumin ƙato ka ce baka ganewa. Tsuntsu wanga a gwada mai abu ya gane, ya maimaita, ya faɗi. Kuna fahimta? To kaga wannan duk yana nuna ma cewa baiwa da Allah yake yi mahalittu ne. Don haka dai tunda Allah maɗaukaki ya nuna wato waɗanda an ka ba training, in sun yi training, to in sun yi horauta, bima yu'addu fil urfi ta'aliman bi an yastarsila idza ursila. Ya ake ganewa? Shine wato ya zabura in an zaburar da shi, in an ce ya tahi, ya tahi. Kuna fahimta? Wa yanzajir idza zujira, ya tsaya in an ka tsawace shi, in an kai mai tsawa an ka ce ya tsaya, kuma ya zama yana ganewa. Wa idza amsaka lam ya'kul, daga cikin abin da a training gare shi, wa idza amsaka, in ya kamo, lam ya'kul, bai ci. Amma ka zaburar da karinka, ya zo ya kamo abin farauta, ya koma gehe ya ci rabi, ya aje ma rabi. A'a, ba za ka ci ba. Kuna fahimta? Cewa in ya ci ba za ka ci ba, duk da an samu wasu malamai da sun kasaba. Kuna fahimta? Wasu malamai da sun kasaba sun ka ce in ya fara ci ba za ka ci ba. Kuna fahimta? To sai an ka samu wasu sun ka ce za ka ci. Cikin waɗanda sun ka ce ba za ka ci ba in ya fara ci, akwai babban malamin musulunci Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, akwai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal, akwai Muhammad bin Idris Shafi'i. Kuna fahimta? Sun ka ce ba za ka ci ba saboda mi? Saboda ba ku ya kamo ma ba. Kuna fahimta? Ba ku ya kamo ma ba. Allah kuma cewa ya fakulu mimma amsakna alaikum. Ku ci daga abin da sun ka kamo muku. Ya zo ya fara ci, kai ya kamo ma. Tare da haka an samu wasu malamai irin Imamu Darul Hijra, Imam Malik bin Anas rahmatullahi alai, suke cewa ko da ya fara ci, ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ba kai ya kamo wa, saboda ai abin da a cikin zuciyar kare ba a iya ganewa. Yanzu kai na ka fassara mai kace ba kai ya kamo ba, yana yiwa ya kama, yana da yan buƙata, ya dan taba ya aje ma saura. To amma dai maganar da take da muɗabaka da aya shine cewa in sun ci ba za ku ci ba. Kuna fahimta? Don haka in mutum ya yi ijtihadi, cikin masu ijtihadi sun kai sawaba suna da lada guda biyu, in sun yi kure suna da lada guda. Don haka dai malam nan yake cewa in bai ci ba, wala haza qala ta'ala. Malam yana son ya kawo ma hujja da cewa in ho bai ci ba an ka ce ka ɗauka ka ci, ya ce saboda haka ma Allah ya ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Kuna masu sanar da su abin da Allah ya sanashe ku, ma'ana kuna masu yi musu training, kuna masu goge su su gane. Kuna fahimta? Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci ga abin da sun ka kamo muku, ba wanda sun hakama makansu ba. Ai amsakna min as-saidi li ajalikum, abin da sun ka kamo na horauta saboda ku. Wa ma akala minhu al-jarih, abin da mai masu yin rauni, dabbobin da ke yin rauni sun ka fara ci, ka tura shi ya kwara ya dan ɗiba ya ci, fa innahu la yu'lamu annahu amsakahu ala sahibihi, ba a iya gane shin ya kama shi na ga mai shi. Kuna fahimta? Ba a iya gane a kai ne ya kama ma komai shi, shine fa innahu la yu'lamu annahu amsakahu ala sahibihi, wai abin da ya kamo ya kamo na ga mai shi na, wala allahu an yakuna amsakahu ala nafsi, yana yiwa ya kamo na ga kai ne ba kai ya kamo ma ba. Don haka tunda akwai shubha kai ya kamo ma ko kai ne, an ka ce kakkuci, tunda nassan Alqur'ani ya ce fakulu mimma amsakna alaikum. Karkashin waɗannan ayoyin za ku ga malamai, gogaggin malamai suna istinbaqat na abubuwa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalb, wato tsarkin kwanon ɗayanku, duhuru ina'i ahadukum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walaga fihi alkalbu, in kare yayi lallagi a ciki, kare in yasa harshe ne ya lallagi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke su nawa? An ya gasilahu sab'a marra, ya wanke shi sau bakwai, ulahunna biturab. Manzon Allah ya ce wanki na farko a fara da turɗa. Missa manzon Allah ya ce a wanke sau bakwai? Mafi yawan malamai sun ce saboda bakin kare najasa na, najasa kuma mugallaza, don shi Annabi ya ce a wanke ɗaya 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 har sau bakwai.
Kuna fahimta? Kuma wankin farko a sa turɗa, saboda turɗa tana da wani acid wanda yake fidda duk wani virus. Kuma bincike na likitoci ma sai ya gano ashe lokacin da kare yake sa baki ne cikin kwano yana hidda wani virus. Suka ce virus ɗin yana laso shi ne lokacin da ya bayan gari, saboda ƙazantar kare in ya bayan gari harshe ne yake sawa ga dubara ce. To akwai wasu ƙwayoyin cuta, yana aza baki ne ga kwano zai bar waɗannan ƙwayoyin. Ashe tun shekara 1400 da ƙari manzon Allah ya yi bayani. Don haka sai sun ka ce najasa ne bakin kare, kuma najasa mugallaza. Wannan ita ce fatawar jumhur na malamai. Amma tare da haka an samu wasu malamai irin su Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, ya ce sam ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna bakin kare najasa na. To yaya za ku yi da hadisan da manzon Allah ya ce idan kare ya lallagi a wanke so bakwai? Ya ce wannan umarni na ta'abbud don bauta, annabi ya ce a yi, amma ba annabi ya ce ma don bakin kare najasa na ba. Don haka annabi in ya ce kai kaza baka tambaya ce saboda ni. Ya ce dalilin mu na cewa bakin kare ba najasa ba ne, saboda gashi Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kamo muku. Sun ka ce ba mu taɓa jin manzon Allah ya ce in sun ka kamo ku wanke inda kare ya sa baki ne ba. Ashe wancan umarni na ibada zaka zartat. Kuna fahimta? To kun ga cewa bakin kare najasa ne nassi ne ko istinbadi? Istinbadi na. Kuna fahimta? To amma idan ka haɗa maganganun malaman da sun ka ce bakin kare najasa ne da maganganun malaman da sun ka ce bakin kare ba najasa ba ne, maganar da ta fi ƙarfi shine maganar da ke cewa najasa ne. Kuna fahimta? Duk da waɗanda sun ka ce ba najasa ba ne, su ma sun yi ƙoƙari wurin kawo dalilansu. Suka ce sahabban manzon Allah an halatta riƙon kare musamman na farauta, yana yawo tare da sahabbai, ba a taɓa jin wani sahabi da kare ya lasa riga sai an kaga ya wanke ba. Kuna fahimta? Mai son ya wasa'a maganganu, ya wasa'a jin bayanai cikin waɗannan maganganun da cewa in kare ya kama, in ya fara ci zaka ci ko ba zaka ci ba, shin baki ne najisa na ko ba najisa ba, ya duba Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na babban bijinin malamin sunna nan Ibn Rushd al-Maliki, yayi bayanai masu kyau ƙarƙashin wannan matsalar. Malam yake cewa as-salis, bayani na uku, ishtiradu an yajrihahu, wato ishtiradu sharɗan ta cewa wato an yajrihahu kalbu, cewa karen yawa abin rauni. Kun ga yanzu kare ya zo ya kamo abu, to da ya kama bai mai raunin komi ba, zuwa ɗaya ya buge shi ko ya taushe shi, sai ka zo ka isko. To sai mala ya ce yana cikin sharaɗi ya zama ya yi mai rauni. Kuna fahimta? Au ɗaya ko tsuntsu ko kare ko tsuntsu wanda da ya yi farauta shine au ɗaya wani hauyi ma da makamancin wannan. Liqaulihi min al jawarihi, tunda Allah ya ce min al jawarihi, cikin dabbobi masu yin rauni, to ashe in kare ya kamo ko dabbar da ka sa farauta ta kamo ba ta yi rauni ba, ba za a ci ba. Ma'a ma ta kaddama min tahrimil munhaniqa, wato bayan abin da ya gabata, tare da abin da ya gabata na cewa an haramta fa wadda an ka shaƙi. Kun san can baya hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah. Kuna fahimta? Ciki sai Allah ya ambaci wadda shaƙewa ta yi, ko ya giya ta shaƙe ta, ko kuma wani abu ya zama ya taushe ta, ta zama ta mutu. Tare da cewa haka shine malam ya ce falau hanaqahul kalbu, da kare zai shaƙe abin da ka tura shi warauta, zomo na ka gani ka tura mai kare, to inda karen zai shaƙe shi, au gairuhu ko wani karen, au qatalahu bi siqilhi, ko ya kashe shi da nauyi ne, da karen ya cin mai, maimakon ma ya kama shi da baki ya hwacce shi, kawai yana cin mai sai aza mai gaba ne ya taushe shi kafin ka taho. Ko da ka taho ya taushe mai kai ga ƙasa, yayi sheda ya gaza sheda ya mutu. Yanzu kare ya kama ma ko bai kama ma ba? Shine waɗannan malaman da malam ya ɗauki ra'ayinsu sun kace ba a ci. Don har yanzu faɗin da Allah ya cewa minal jawarihi bai tabbata ga wannan ba, saboda shi bai yi mai rauni ba, sun aka yi shi mai rauni. In yayi mai rauni kuma ya riƙe sai ka taho ya baka kai ya ci. Kuna fahimta? Shine malam ya ce lam yubah, bai halatta ba in dai bai yi mai rauni ba. Yake cewa haza bina'an ala annal jawarih allati yajrhanna sayda, wato wannan bina'i ne akan cewa su dabbobi masu rauni da an kai magana, to shara'i na cewa su yi rauni ga abin da sun hakamo na farauta, bi an ya biha, da zagarsu, su sa zagarsu su tamni wannan abin ya zan sun yi mai wata illa, au mahlabiha, ko wato akai wata ya zama waɗanda ke yi da mihlab nasu akai hu, ya zama sun sa akai hu sun damƙi abin, ya zama ya fasa shi, sun yi mai wani abu na rauni. Kuna fahimta? Wal mashhuru annal jawariha bi ma'anal kawasib. Wasu malamai sun ka ce fa abin da ashahararre a yare na Larabci, jawari da an ka ce ma'anarsu bi ma'anar kawasib, masu yin aiki. Don haka ku da kun ka ce sai sun yi rauni, a'a, ba sai sun yi rauni ba, kawai sun bi shi, to duk yadda sun ka kamo shi za a ci. Shine wal mashhur, abin da ya shahara, annal jawariha bi ma'anar kawasib, Ai almuhassalat, ana nufin waɗanda sun kai aiki. In dai kare yayi aiki wurin kama abu ko dabba ta yi aiki wurin abu, shine almuhassalat lisaid, waɗanda sun kai aiki don tabbatar da tabbatuwar farauta, sun zabura sun kamo, to shikenan. Wal mudrikati laha, waɗanda suke riskuwa gare ta, sun riske ta, babu ruwanka sun yi mata rauni ko ba su yi mata rauni ba. To malaman da sun ka kawo wannan, sai malam ya ce fala yakunu fiha, shine fala yakunu fiha ala hadha dilala. Amma fa ku sani, wannan maganar da sun ka kawo cewa wal mashhuru annal jawarih bi ma'anal kawasib ay muhassalatin lisaid, wato kawai da sun zo sun ka kama abin farautar, ko sun yi rauni ko ba su yi rauni ba za a ci, fala yakunu fiha ala hadha dilala. To fa wannan aya ba ta dalili akan wannan. Kuna fahimta? Wallahu a'lam. Ku diba tawadi'u na malamai. Yace abin da waɗancan malaman sun haka kawo cewa kawai da sun kamo ku, ku ci abin ku, tunda Allah ce fa kulu mimma amsakna alaikum, abin da sun ka kama gare ku, to kare ya kamo ma, ina magana da rauni ko wani abu? Yace to ita ayar bata gasgasta ga wannan abin ba. Har yanzu dai ka'idan nan da malamai sun kasa cewa awa abin rauni shina nan. Malai ya ce arrabi'u, na huɗu, jawazu iqtina'i kalbi sayd, halaccin kiyon kare amma na farauta. Kenan duk da kare haramun na aje shi, kenan ya halatta aje karen farauta, kama warada fil hadisi sahih, kamar yadda zo a cikin hadisi ingantacce, ma anna iktina, shine ma anna iktina al kalbi Muharram, tare da cewa kiyon kare fa an san cewa hadisan manzon Allah sun nuna haramun na, la'anna min lazimi ibahatu saidihi, domin yana cikin lazimi na halaccin farauta ce, wa ta'alimihi, da sanar da shi, jawazu iktina'ihi. Wato nan wata magana ce malam yayi cewa Allah ya haramta kiyon karnai ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ku gane cewa ya halatta a yi kiyon kare nami na farauta, saboda yana cikin lazimi na halaccin farauta ta da koyar da shi, to halaccin aje shi. Yanzu ko ba a ce ma ya halatta aje karen farauta ba, ce ma da an kayi tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, Allah ce ku koyar da su, ya za a yi ka koyar da shi baka aje shi kai kiyo ne ba? To cewa ɗaya ku koyar da su ya nuna ma ya halatta irin wannan karen a yi kiyo ne. Kuna fahimta? Sai dai abin da zaka tambaya shine zaka ce to shi karen farauta mala'iku na shiga gidan da yake? Kuna fahimta? Shi dai hadisi yayi idlaki, manzo Allah ya faɗi mala'iku ba su shiga duk gidan da kare yake ko hoto. To istisna'in cewa banda na farauta, to yanzu ana neman wani sabon nassi sarihi sai min sunnati rasulillah. Amma shi na farauta an samu nassoshi na hadisan annabi sun nuna ana riƙo ne a kiyo. Ga nassin alqur'ani, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, ku sanar da su daga abin da Allah ya sanar ku. Ya za ka yi ka sanar da kare baka kamo shi ka aje shi kusa gare ka ba? Ashe ya halatta a riƙe. Kuna fahimta? To amma wai da riƙe karen da rashin riƙe shi wahi. Duk wa yanzu umarnin da an ka ba su a cikin alqur'ani umarni na halacci, ba wajabci ba. Kuna fahimta? Don akwai waɗanda sun ka fahimci cewa dole na ka yi farauta. Don shi haka ganin ma akwai har malamai daga ciki za ga mutum ɗaya ce shi a kai shi daji yana son ya ɗanɗana wannan. A'a, halacci an ka ce. To mi a hukuncin to halat? Don ka ce baka cin to ka saba ma Allah, ka saba manzo Allah. To shine nan malam yake cewa wato yana cikin lazimi na cewa an yadda a yi farauta da shi da koyar da shi, to lazimi na cewa ya halatta a yi kiyo ne. Alhamis, na biyar, taharatu ma asabahu famul kal, tsarkin abin da miyan kare sun ka sama mina saidina na farauta, li anna Allah abahahu, don Allah ya halattar da shi. Kuna fahimta? Walam yazkur lahu gasalan, ko babu inda Allah ya ambaci cewa a wanke ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, fadalla ala taharatihi, wannan sai dalili akan tsarki ne. Kenan yanzu miyan kare in sun taɓi abin farautar ka, kenan abu na mai tsarki, tunda Allah ce fakulu mimma amsakna alaikum. Miyan nan na kare da sun ka taɓi abin farautar ka abu ne mai tsarki, don ba inda Allah ya ce a wanke wannan dabba ko manzon Allah. Shi manzon Allah abin da ya bayana a wanke daban shine mi kwano. To wannan wanke kwanon dole na, in ka ki wanke kwanon, in ma ka yi inkari ta kai ba sai an wanke ba, ku yi harka ku kaka hirta. In ka ki wankewa ka saba wa manzon Allah. Ashe akwai hadari ko babu hadari? Allah ya sa mu gane. Malaci as-sadis, na shidda, fihi fadilatul ilm. Cikin wannan abin da an kai bayani akwai falala ta ilimi, cewa dabba a sanar da ita in ta gane, to lokacin da ta gane in ta kamo abu a ci, in ba ta gane ba in ta kamo ka a ci. To sai malam yayi istinbadi nan yake cewa fihi fadilatul ilmi, a cikin wannan akwai falalar ilimi. Me falalar? Wa annal jarihal muallam, wato mai kai hari yayi rauni wanda an ka ba ilimi, Bi sababil ilmi, ta sanadiyar ilimin nan, yubahu saiduhu, abin da yayi harauta ya halatta. Ilimin da anka bashi sababi ne anka ce abin da yayi harauta ya halatta. Wal jahilu bit ta'lim la yubahu saiduhu, wanda ajjahili game da sanarwa in ya kamo ba a ci. Karnai na guda biyu, wanga an yi mai training, wanga ba a yi mai training ba. Sai shari'a ta ce wanda an kawa training in ya kamo a ci, wanda ba a wa training ba in ya kamo musai na ka a ci. Ashe akwai falalar ilimi ko babu? Don Allah, ya zaka kwatanta mai ilimi da jahili? Ba yadda za a yi su zama abu guda. Duk da tahiya ta mai ilimi daban take da jahili, duk da magana ta mai ilimi daban take da ta jahili. Ashe kun ga kuma babu abin da mai shi bai son a yi mai ikirari ne sai jahilci. Yau in mutum ya hi jaki jahilci, kana ce mai kai jahili, ya kaga tsammani? Kuna fahimta? Ashe kaga wata siffa ta wadda abin zargi. Kuma ku diba kaskantattar dabba irin kare, amma tare da haka in ya samu ilimi yana da wani falala da hihiko sama da wanda bai da ilimi. Ina ga ɗan adam da Allah ya karrama? Wala kad karramna bani adam. Allah ya ce mun karrama ɗan adam, mun darajanta ɗan adam. Ashe ɗan adam bai da wani abu da zai yi fice da shi kamar mi? Kamar ilimi. Don haka dai malai ya ce asabi'u, na bakwai, annal ishtigala bit ta'limil kalbi, wato shagaltuwa da koya makare ilimi, aw tsairi ko tsuntsu, aw nahwihi ma ko makarancin wannan, laysa mazmuman, ba abin zargi ba ne. Kaga mutum ya zo yana koya maka re training, ko shaho ko maiki, yana son ya koya mai training yadda za a je a yi farautar wani abu, ba abin zargi ba ne. Walaysa min al-abas wal batil, baya cikin abubuwan da suke wasa, baya cikin abubuwan da shari'a ta yi inkarin su cewa bai kamata a yi ba, baya cikin wasa. Ma'ana abubuwan wasanni da an ka hana, to koya maka re training bai ciki. Bal huwa amrun maqsud, a kai ba ma wai abin zargi ba, al'amari na wanda manufa ce ta shari'a. Li'annahu wasilatun li hilli saidihi, domin wasila ce, hanya ce ta halattar da farautar da karin yayi, wal intifa'u bihi, da amfani da abin da ya kamo. Mala ya ce as-saminu, na takwas, fihi hujjatun liman abaha bai al-kalbi. Wannan abin da an kai magana in an sanar da kare ya halatta a ci farauta ta, ya ce akwai hujja liman abaha bai alkalbi, ga wanda ya halatta, wato bai akalbi saidin, ya halattar da sayan kare na farauta. Yanzu kun ga tunda Allah ya haramtar da kiwon kare, me hukuncin harkar cinikin kare? Haramun. To amma yanzu kana iya mallakar karen wurin farauta baka saye ba? To ashe ya halatta ka sawo karen farauta da nufin cewa farauta zai ma, ya halatta. Shine mala yake cewa fi hujjatul liman aba'a bai akalbi saidin. Fi cikin wannan akwai hujja ga wanda ya halattar da sayan karen farauta. Qala, ya ce li'annahu qad la yahsulu lahu illa bizalika. Li'annahu, domin shi wanda ke son yayi farautar, la yahsulu lahu illa bizalika, baya tabbatuwa gare shi ya zama kare mallaka teta sai ta wannan, don baka zuwa ka kama karen wani. At-tasi'u, na tara, fi ishtiratu tasmiya inda irsalil jarihi. Cikin wannan bayanin zaka fahimci cewa akwai sharaɗin yin bismillah lokacin tura abin da ka tura wanda zai yi ma farauta, wanda yake yin rauni in ya kama abin farauta. Wa annahu in lam yusammi Allah muta'ammidan, cewa wanda ya tura abin farauta in bai ambaci Allah ba da gangan, lan yubah ma qatalal jarih, bai halatta a ci abin da wannan abin farautar ya kamo ba. Al'ashir, na 10, annahu yajuzu aklu ma sadahul jawarih, mato annahu yajuzu, cewa ya halatta, mi halatta, aklu ma sadahul jarih, abin da wannan mai abin farautar ya kamo, wannan jarih din, a jarihu din, abin da ya je ya kamo mai rauni din, kare na ko shaho na ko wata dabba ta, to duk abin da ya kamo ya halatta. Sawa'un qatalahul jarihu, mala ya ce daidai na wannan abin harauta wanda yake kai ya harauta ya rauni ya kashe abin amla ko bai kashe ba, daɗa ko ya kashe ko bai kashe ba ya halatta. In ya kashe, kawai abin da zaka diba yayi mai rauni da ya kashe shi, eh zaka ci. Bai kashe ba, shikenan sai ka sa yuƙarka ka yi bismillah ka yanka. Wa annahu in adrakahu sahibuhu, idan ma'abucin wannan dabbar da ya tura ta yi farauta ya riske shi, wa fihi hayatun, yana da rayuwa mustaqirra, ko da kazo yana da rayuwa tabbatattar rayuwa bai mutu ba, fa innahu la yubahu illa biha, bai halatta illa biha, sai da ita, mita ta yanka, ma'ana bai halatta sai da yanka. Ya ku al'ummar musulmi, waɗannan hadisan duk da muke karantawa da ayoyin da malam ya kawo muna, ya bi ya fassara muna su, yana yi muna ishara cewa abu kaza bai halatta sai da kaza, duk yana nuna ma bin umarnin Allah. Ya zama kai mumini, in Allah ya ce kaza, sami'ina wa adana, idanu ruhi kake bi. In ya ce a bar kaza, kawai zaka dakata inda ya ce a dakata. Abinda ka nuna muna haka shine ɗaliban manzon Allah. Su a ɗaliban manzon Allah? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta wata kissa da ta kwaru tsakanin Umar Da wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ne waɗanda cikin 'yan majalisar Umar ne. Kuna fahimta? Wane ne ɗan majalisar? Shine Hurru bin Qais. Wato Hurru bin Qais yana da wani ɗan uwa da ake kira Uyayna bin Mihsan. Kun san abin da ya faru? Uyayna lokacin da ya taho wurin ɗan uwan uba ne. Kuna fahimta? Wato ɗan uwa ne ya haihi yaro. Yaron shi ake kirawa Hurru bin Qais. Kuna fahimta? Sai Uyayna ya sabka wurin matsayin ɗana yake. Sai ya ce, yabnu akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, laka wajahun inda hazal amir, kana da kima da daraja inda wannan shugaba, fastazilli, neman min izini. Yanzu abin mamaki na ya zama ɗan wanka ko ɗan ƙaninka yana ɗan majalisar gwamna ko ɗan majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Yanzu don ka ce ya neman ma appointment, kana son ganin gwamna, ai ba wani abu ba ne. Don haka sai ya faɗa ma Umar cewa ɗan uwan ubana yana son ganin ka. Sai Umar ya bashi dama cewa ai shi taho. Yana cikin mutuntawa ya zama wanda a kusa gare ka wani yana son ganin ka ya biyo ta hanya te ka ba da dama. Sai Umar ya ba da dama. To kun san abin mamaki, yana shiga wurin sarkin musulmi, an ka ce to bismillah, yi magana. Yace ya ibnu Hadda, fa wallahi ma tu'dina aljazala wala tahkumu fina bil adl. Yace kai dan Haddab, wallahi magana ita ta baka ba mu abu mai tsoka, abin da kaka aika muna bai da yawa. Wala tahkumu fina bil adl, baka yi muna adalci. Fa gadiba Umar, sai Umar ya kusata. Kadiba duk adalcin Umar, an samu wani mutumin ƙauye, mutumin karkara, ya zo ya yi mai wauta. Umar ya kusata hatta hamma an yuki abihi. Marwacin hadisi ya ce har Umar ya nufa ce ya afka mai ya gama da shi. To shi wannan Hurru bin Qais da dan majalisar Umar, dama shi Umar in kana son ka zan dan majalisa ce dole ka haddace Qur'ani. Don haka mahaddata Qur'ani su ƴan majalisar Umar. Kuna fahimta? Kuhulan kanu au shubbana, ko tsoho kake ko yaro, babu ruwa ne da zaman ka tsoho, ka haddace Qur'ani dan majalisa haki. Yana ganin Umar ya husata yana batun afka ma dan uwan uba ne, sai yake cewa ne, ya amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala lir rasulihi, ya kai sarkin mu'minai, Allah mai girma da ɗauka ya faɗa mafa manzo ne. Me ya faɗa manzo ne? Huzil afwa, ka riƙi rangwame, wa amru bil urfi, kai horo da alkhairi, wa adil anil jahilina, ka kawar da kai ga jahilai, in wawaye ma wawanci ka kawar da kai, wa inna haza min al jahilina, wannan yana cikin wawaye. To shahid a cikin abin da nika son in kawo muku, marwacin hadisi ya ce wallahi ma jawazaha Umar hina talaha wa kana waqafan likitabillah. Yace ina yi muku rantsuwa da Allah, Umar bai tsallake ayar nan ba sadda an karanta mai ita, ya kasance mai tsayawa ga littafin Allah. Ya kake kai Ahlus sunna ka husata a cewa ne don girman Allah ka yi hankuri, Allah ya ce ai kaza, ka ce ustazu Allah riƙe ayoyin ka, riƙe hadisanka, ba magana wallahi ya nuna ba Ahlus sunnan ƙwarai hake ba. Don haka abin da ya kamata ana karanta ma ayoyin Alqur'ani, hadisan manzon Allah, ka ji jikinka ya mutu, ka ji cewa an taka ma birkin da babu inda zaka ƙara bawa, sai ya zama ka zama mumini na gaskiya. To kun ga ashe lokacin da aka karanta ayoyi da hadisai ba da shugabanni ɗaya ake ba. Don su shugabanni fa in sun kai adalci, manzo Allah ya nuna mana ranar alkiyama cikin wani mimbari za a aje su na haske. Ka zo nan kana gani ne kamar yayi kaza yayi kaza, in ya koma yayi abin da abin ƙwarai, ranar alkiyama sai ka gane shi cikin haske ana mai jiniya zuwa aljanna. Ka sha wahala nan, ka zo can ka sha wahala. Ashe wallahi kai talaka abin da ya kamata gare ka kai ni ka bi Allah. Yana can hadisi ne sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsitina indallahi ala manabiran min nurin, shugabanni masu adalci. To Allah irin namu adalci gare su, irin waɗanda adalci gare ce ma suna da adalci, ko su sun san ba adalai na ba. Innal muqsitina, shugabanni masu adalci, inda Allah, a wurin Allah, alama nabiran min nuri, suna bisa membarori na haske. Can aka tsankar shugaba excellency ana yi mai jiniya, mala'iku sun kewaye shi, za a kai shi aljanna. Amma ba irin waɗanga ba, don wallahi waɗanga ko su sun san ba daidai suke ba. So su wane ne shugabanni masu adalci? Sai manzo Allah ya ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu, su ne waɗanda suke adalci ga hukuncinsu da iyalinsu da duk abin da sun ka jibinta. In sun jibinci al'amari za su yi adalci. Abin da ake kira adalci shine daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Ko ubanka mutum ya kashe, in yana da gaskiya ga al'amari ka tabbatar mai gaskiya. Waɗanda haka suka yi, waɗanda da ka saba musu ga fatin siyasa, sai su dibi gidanka ɗaya su ce a yaran da abawal wurin nan. Sai ka ga ɗayan jikin mutum ya ɗo zanzana, in shi kenan aggare shi kenan sai jini ne ya hau. Da nan sai a ce wallahi shi na asibiti bai da lafiya, wa kashe shi su. Don haka wannan zalunci ne. Akwai hadisi sahihi, a ƙarshe zan rufe muna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abi Maryam al-Azdi. Ya isko Muawiya yana amirul mu'minina, kowa na saurarawa, ana biyayya, ana komi. Yace kai, da kunne na na ji, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kunne na na ji manzon Allah yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina Fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi wa khallatihi yawm al-qiyamah. To ku diba yadda ake wa shugabanni nasiha. Yace ya kai sarkin mu'minai, abin da niji da kunne na manzon Allah ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunne na niji yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, ka zama shugaba, gwamna ko shugaban kasa ko ciyaman ko sana, duk wanda Allah ya ba wani abu na shugabanci, fa hata jaba duna hajatihim, yasa shamaki tsakanin buƙatar su wadda ba dole rayuwa ba, buƙata ma wadda ba dole rayuwa ba. Misali kamar a ce wutar lantarki, irin gyara hanyoyi, gyara kaza, mutane na iya rayuwa ko babu wutar lantarki, suna iya rayuwa ko babu wutar lantarki, amma suna da buƙata da a yi musu waɗannan ko babu. Wa khallatihim, da buƙata ta dole rayuwa kamar ruwan sha, mutane na iya rayuwa babu ruwan sha, kamar tsaro. A zaɓi shugaba, shi da kai ne tun farko wurin kamfen ya ce ku zaɓe ni zan yi tsaye in ga an kawo muku tsaro. Ana zaɓe ne sai ya hita batun harka kuma ya kunnen uwar shagu, kuma sai kamfen ya dawo ya komo ya ce ku yi hankuri ku ya ce a ranka ya daɗe, ka koma gehe a koma gwada wani. A duk iri guda muke, sai mu ce a kai yanzu ka riga ka yi felin. Manzon Allah ya ce ba a sarar mumini so biyu gara mai guda. In ka sa hannunka an ka sare ka, ka koma wawa kake. Shi yasa nika ba ku shawara, wallahi duk wanda a bisa kujera kun ka ga bai yi muku wani abu cikin harkar tsaro ba, in ya hi karin kumallo girma ku kasai. Mu ji ɗaya kafin 12 na rana yana korafi BBC yana faɗa an yi muna, to shikenan suna ne marigayi. Na faɗa muku ɗan siyasa ya hi sun uwa te ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Shi yasa muka roƙon Allah, Allah duk wanda ya ƙi wani abu cikin harkar tsaro arewacin Najeriya yana da wanda yake yaƙi, muna roƙon Allah ka haka shi 12 na rana. Allah ka sa kafin ranar zaɓe ma bai duniya, ya faɗi ya mutu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ihtajaba Allahu duna hajatihi wa hallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Allah zai sa shamaki tsakanin buƙata ce ta dole rayuwa da buƙata wadda ba dole rayuwa ba da talauci ne ranar alkiyama. Allah bai kallon kowace irin buƙata tashi. Ya Allah muna roƙonka gwamnatin Najeriya Allah ka gyara muna ita. Ya Allah gwamnatin ga ta Bola Tinubu in tana gyaruwa Allah kai ka gyarawa, Allah ka gyara muna ita. Allah in ka san cikin ilimin ka na gaibi zuciyarsu ta riga ta bushe, haka suka son su ida mummuke mu su yi muna kashin tarmani, ya Allah ka ruguje muna su. Allah kai ka sa hanyar da kaka bi ka hiddan muna Bola Tinubu salon alon kamar an hidda maraki cikin gilas, Allah ka yi san muna shi lafiya lau. Na faɗi wa da nika nuhi, to duk wanda ka fassara haka nan nika nuhi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.